Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. To, a yau muna da babbar baƙuwa wacce ta yi gwagwarmaya a siyasa a wannan karan. Insha Allah za mu gabatar muku da ita nan ba da daɗewa ba, kuma jaruma ce sannan producer ce. Kada ku matsa ko ina. To jama'a, gashi nan dai mun dawo. To kafin na gabatar muku da babban baƙonmu, ina so in ƙara jaddada mana, ina so mu ƙara magana akan miyagun ƙwayoyi. Matasa, maza da mata, muna salwanta rayuwarmu akan hanya da za ta kai mu ta baro ne. Musamman ta ɓangaren yadda muke gani matasa a yanzu suka sa shaye-shaye a gaba. In ka sa shaye-shaye a gaba, ba inda za ka je. Mun faɗa mun ƙara faɗa. Kwanakin baya abubuwan sun ɗan ragu, yanzu kuma abubuwan sun dawo. Suna damun al'ummarmu, suna takura mana. Kuma wayannan abubuwan mu yake affecting, mu matasan, mu masu shaye-shayen. Sabida haka mu yi wa kanmu faɗa, mu san cewa wannan miyagun ƙwayoyi ba taimaka mana za su yi ba. Da fatan mun fahimta, Allah kuma ya shiryar da mu. A yanzu za mu gabatar muku da Aisha Idris, ko kuma in ce Aisha Humaira. Na san kowa ya san Aisha Humaira. Kina cikin ɗaya daga cikin jarumai da suke tashe a yanzu. Sannan kuma kin yi gwagwarmaya a siyasa. Bari mu fara sani, wace ce Aisha Humaira?
Cikakken sunana shine Aisha Ahmad Idris, amma mutane sun fi sani na da Aisha Humaira. Sakamakon muna da Aisha da yawa a cikin friends ɗina, aka ce Aisha to su suka bambanta sunan, wata a ce mata Aisha, wata a ce mata Aisha, wata sai ni suke ce mun Humaira. In an ce Aisha sai a ce wace Aisha, sai su ce Aisha Humaira saboda a bambanci.
Na gane.
To taka ne sunan ya samu asali.
To alhamdulillah. Da ke kawar 'yan fim ne. Kina mu'amala da 'yan fim, kina mu'amala da producers da kowa da kowa. Sai kawai kwatsam kika shigo harkar. Dama can kina da sha'awar fim ko daga baya ne abin ya zo miki?
A gaskiya ba ni da sha'awa kuma ban taɓa tunanin zan yi ba. Kawai abotan da ya haɗa ni da su yau da gobe, kusan dai in ce kawai kaddara Allah ya riga da ya rubuta cewar zan yi, amma ban taɓa tunanin zan yi ba. Ban taɓa tunanin ma in na ce zan yi ma za a iya bari na in yi ba.
To kin samu matsaloli daga gida lokacin da kika ce kina so ki fara harkar fina-finai?
Na samu matsaloli tun kafin in ce zan fara ne, sakamakon ganina da ake da 'yan fim, tunda ina zaune a garin nan tare da sista ɗita. Ana yawan kai musu ƙorafi, ana ganin na da 'yan fim, ƙila na fara fim, ƙila kaza, sai in ce to a kawo muku fim ɗin da na yi ku kalla, sai ki ga babu. An yi faɗan, an yi mai, an yi mai, ƙarshe dai sai da hankalin sai kwanta da abin kwatsam sai na zo na ce zan fara. Kuma sai aka yi dace, sai aka bani, aka ce dama dai gudun surutu ne, an riga da an yi an gama. So gaskiya ban samu wani matsala ko guda ɗaya ba.
Kin san yawanci mutane da suke shigowa harkar fim suna samun matsaloli kala daban-daban. Ke menene ƙalubalen da kika fuskanta lokacin da kika fara harkar fim?
Ban fuskanci ƙalubale ko guda ɗaya ba. Asali ma in na ji mutane suna faɗan sun fuskanci ƙalubale sai in ga kamar ba gaskiya ba ne. Sakamakon tun kafin in shiga ciki nake mu'amala da 'yan fim, gaskiya ne ban fuskanci wani ƙalubale ba.
To alhamdulillah. To jama'a kun dai ji. Kowa yana da hanyar shigowar shi harkar Kannywood, sannan kuma kowa yana da abubuwan da yake shigowa yake facing. Ita dai ba abin da ta yi facing.
Ƙwarai da gaske.
To, waye ya kawo ki harkar fim?
Ali Nuhu.
Yaya aka yi har kuka fara magana har ya ce za ki iya shiga ki fara? Ke kika same shi ko shi ya ce za ki iya yin fim?
Ba shi kaɗai ba, mutane da yawa tunda ina mu'amala da 'yan fim kafin fara suna cewa irin wasu sukan ce da za ki fim kaza kaza da zai karɓi ki, tunda kullum kusan ana tare da 'yan fim ɗin nan. Da ma kin fara fim da sauransu. To kusan irin haka ne saboda mun saba da shi sosai, muna mutunci, na zo na fara yin fim ta silarsa, duk da dai ba fim ɗinsa ne ba, fim ɗin Hafsa Idris ne mai suna Ƙawaye, amma kuma kusa Ali Nuhu shi mata komai a cikin fim ɗin. Sakamakon kyakkyawan alaƙar da yake tsakanin su shine sai introducing ɗina a cikin Ƙawaye.
To alhamdulillah. Yaya kika kasance ranar farkon da aka fara ɗora miki kyamara?
Ban ji komai ba saboda an saba ɗora a gabana.
Na gane.
Ba abin da na ji gaskiya, normal abu na ɗauke shi.
Menene alaƙar ki da Dauda Kahutu Rarara?
To, 'yan biyu na ne shi.
Okay. Bayani.
Bayani wani iri? Na ce miki 'yan biyu na ne shi, ni da shi kamar 'yan biyu muke. Kusan tun da na san shi muka fara mu'amala tare, kusan komai muke yi muna yi tare. Kin san sai hali ya zo ɗaya ake abota wani sa'in. So sakamakon abubuwa da yawa, in ya saka ni yin abu, abin da ya shafi aiki na ɓangaren shi, yana ganin maybe ina mishi daidai yadda ya kamata. So kusan irin wannan alaƙar ne da fahimtar juna ya shiga tsakanin mu, shi yasa ko da yaushe ake ganin mu tare.
Alaƙa. Kuma shi yasa kuma ko da yaushe mutane da dama suna tunanin cewa ke ce kike cire sunayen waɗansu mutane a cikin tallafin da Rarara yake yi. Idan misali Ana cewa ke kike zaɓa ki saka ko ki cire.
Nake cirewa ko kuma nake sakawa? Okay.
Menene gaskiya?
To kafin in zo, wa yake saka, wa yake cirewa?
Gaskiya ne.
Duk wanda ya san shi inda a industry yake ya san halin shi, mutum ne wanda idan na ce mishi ma misali za a saka sunan ki, na ce kar a saka, to sai ya saka so 10. Shi abin da yafi so, abin da yafi tsana, ka nuna ba kana ma wani bakin ciki kana tare da shi. Idan ya ce zai ma wani kaza, ka nuna baka so, to wallahi ko zaka mutu sai yayi. Yana da wannan abin. Dan haka shi ba zai ce a saka sunan wani ni in zo in ce a cire ba. Tsakanin da mutanen industry ina tunanin sai dai godiyar Allah, saboda duk wanda aka ba da saƙon shi ta nuna ma ya fi farin ciki, saboda ya san duk inda yake, har gidajen su wasu nake bin su nake kai musu.
Na gane.
Wallahi har gidajen su nake bin su nake kai musu. To ni in ban saka sunan mutum ba, ba zan cire ba. Sau da yawa idan abu ya taso, ko wani hidima ko wani biki ko dai wani abu da ake buƙatar taimako, ni ake wa magana a ce in mishi magana. Wani sa'in kafin ma yayi sai dai in yi, in je in yi a madadin sa.
Na gane.
To ya za in cire sunan mutum? Ai sai dai in saka.
Gaskiya ne. To kun faji, ba cire sunan ku ake yi ba. Rabon ku ne bai rantse ba. Za mu je mu dawo. Barka da dawowa jama'a. To, kwanakin baya an ga hotunan ku da ke da Rarara. Ana ta yaɗawa za a yi aure. Me gaskiya?
An
Saboda kin san an ce idan ka ga kare yana shinshina takalmi.
takalmi ɗauka zai yi.
Yawwa.
An dai ga fuskan mu a jikin hotunan wasu.
Okay.
Duk wanda ya san ni ko ya san shi yana gani zai ga cewar fuskan mu ne akai, ba hotunan mu ba ne.
Ya sani.
So ba hotunan mu ba ne.
Kwanan nan ma an yi man nima. Allah dai kawai ya sauwaƙe.
Ke dama an saba yi miki. Ko dai naki da gaske ne?
Sis.
A shikenan dai.
To.
Dama an mun warning. Okay, ina jinki.
Yaushe kike da niyyar yin aure? Sannan kuma waye shi angon?
Ƙasa da shekara ɗaya ko ƙasa da wata 6 maybe, idan Allah ya so ya yarda.
To Allah ya kai mu da rai da lafiya. Mu fara haɗa anko kenan. To ni zan fitar da anko dama. Mu ne manyan ƙawaye.
To kun ji.
Kin taɓa nadamar ki shiga siyasa?
Gaskiya har yanzu ban taɓa ba, kuma ina fatan har in yi in gama ba zan taɓa ba insha Allah.
Lokacin zaɓe, abubuwa da dama sun faru da ke. A zahiri, yanar gizo da sauran abubuwa. Ya kika gani, ya kika ji a wannan lokacin?
Ban ji wani damuwa ba sosai, saboda abu ne wanda nake tafiya akan ra'ayina. So don wasu sun ce dole sai sun dakatar da ni akan ra'ayina, a lokacin zan ƙara ƙaimi akan sai na yi. Da suna son kar in yi, da lallaɓa ni za su yi. Idan sun ce da hantara ko da duka ko da wani wulaƙanci zai saka ni in bari, ba zan bari ba.
Ba ki ji tsoro a wannan lokacin ba?
Wallahi ban ji tsoron komai ba. Kin san ni bani da tsoro.
Ba ni labarin yadda ta kasance wurin zaɓe ranar zaɓe da kika je.
Ranar zaɓe na shirya dai normal yadda kowa yake zuwa zaɓe, na tafi kamar ƙarfe 9. Da na ji abu na farko da aka fara sai aka ce ai ina zuwa, to ɗaya biyu mutane kin san in ka je sun san ka sai a ce za a maka alfarma. Aka ce in zo in shiga layi kawai in zo in zaɓe na in tafi. Sai suka ce ai ba zai yiwu ba sai na bi layi. Na ce to ba matsala, zan bi layi. Waɗanda suke ta ƙoƙarin shiga ɗin ce musu kar su damu, zan bi layi, ai ba wani abu ba ne, ba sauri nake ba. Na zo na fara bin layin mata, matan kuma irin sai suka min kara suka yi ta jawo ni gaba dai har na zo gaba. Ƙarshe sai suka ce ai ban isa ba, ba zan yi zaɓe ba, ni ba 'yar Kano ba ce. Na ce wallahi sai na yi zaɓe. Aka dai ga abin ya zama hayaniya, saboda a wajen ni ma ina da mutane na, su kuma waɗanda suke ƙina su ma kuma suna wajen. Mutane na suna sai na yi, su kuma waɗancan suna cewa ba sai na yi ba, ba zan yi ba. Wasu suna cewa ku dake ta ku yi me. Na ce wallahi tallahi idan zaɓen nan ne abu last da zan yi in mutu, wallahi sai na yi. Suka dage akan ba zai ba, na ce zan yi, ban san kun shirya ba ne. Da na san kun shirya ba a haka ba zan zo. Na fito normal yadda kowa yake zuwa, saboda ni ba ni da fitina a raina. Na zo, amma tunda kun ce ba zan yi ba, ku jira ni zan je in dawo kuma zan yi zaɓe. Na koma gida, na je na ci abinci, ne wanka, na shirya, na ɗan wayoyi na dai ɗaya biyu da ƴan uwa da sauransu, ana ta ce min dai kar in je.
Sai kika dawo.
Ƙarshe na ce ba zan je ba, kawai sai na je na yi zaɓe na. Ina zuwa da na kuma aka ce ai an gama zaɓe an rufe kanta, na ce wallahi tallahi sai na yi.
Aisha.
An rufe box ɗin.
Eh.
Na ce wallahi sai na yi, ai kun san tun ƙarfe 9 na zo nan aka hana ni. Na ce wallahi sai na yi zaɓen nan, ba zai taɓa yiwuwa a ce na zo tun 9 a hana ni kuma yanzu gashi nan ina gaban ku ku ce ku rufe, ba zai ba, wallahi sai na yi. Ƙarshe dai aka ce kawai a bar ni dai in yi in tafi. Cikin ikon Allah kuma sai Allah ya cika min burina, kuma sai na zo na yi zaɓe. Lafiya lau yanda kowa yake yi.
An ce kin taɓa faɗa da wata jaruma akan Rarara. Me gaskiya?
Ban taɓa samun wannan labarin ba sai yanzu. Ai ni ba na faɗa. Tunda nake a Kano ai ban taɓa faɗa da kowa ba. Ba gaskiya ba ne.
Okay. Yawanci mutane suna ƙorafi cewa duk wani tallafin da kuke yi, me yasa kuke faɗan shi a yanar gizo, a kafafen sada zumunta, me yasa ba za ku yi shi a tsakaninku ba?
Wanda muke a tsakaninmu gaskiya ya fi wanda ake a bayyane yawa.
A bayyane.
Kawai dai kusan zamanin ne ya kawo haka, ba mu kaɗai ba. Mutane da yawa. Ke ma kina da foundation, kina yin tallafin nan, wataran ana gani, wataran ba a gani. Kawai dai zamani ne ya zo da haka, amma ba wai dan ya zama dole sai haka ba ne. Muna yi a bayan kyamara sosai fiye da yadda muke a zahiri.
To, Rarara ya yi wata waƙa ta hargitsar yanar gizo. An ce ya yi wa Aisha Humaira waƙa. Sai kika fito, sai kika yi bayani, sai kika ce waƙan kaza ne. Amma menene gaskiya tsakanina ni da ke da masu kallo?
To ai kin ce na fito na yi bayani. Idan da suna kokonto, bayanin da na ai ya wanke komai.
Eh. To amma menene ni bayanin da zaki min?
Ke kin riga da kin san komai.
Na sani.
Idan waƙa ta ce kin sani, in ma ba waƙa ta bace kin sani.
Eh, waƙar Aisha ce.
So masu kallo dai na musu bayani, amma kuma ke kuma personally kin san me?
Na sani.
To.
In kun biya ni zan baku labarin waƙa.
Ba wani labari wallahi. Kin dai san inda dai yan kallo bayani, ke ma hakan take a wajen ki.
Yawancin producers idan sun kira ki aiki, idan kin je location, da kanki kikan kashe kuɗi a location ɗin. Mutane suna tunanin cewa kina yi ne saboda producers ɗin su ci gaba da kiranki. Wasu kuma suna tunanin halinki ne kashewa mutane kuɗi. Menene kike tunani? Halinki ne haka ko kina yi ne saboda ki burge su?
To ai ba zan je ina alkhairi saboda a kira ni aiki ba. In dai za a kira ni dan in samu kuɗi ne, to na je na kashe kuɗi na. Aka kira ni, to me za a ban? Kuɗin ne ba kuma na kashe a wajen. To kin ga ba zan je in kashe kuɗi dan a kira ni a bani kuɗi ba. Sai in maintain din wanda nake da shi.
Ba kiya tunani kamar stardom ɗin kike nema?
Ai alkhairi duk wanda ya saba yin shi kawai dai sai yayi. Kuma ma ban ma zaci ma abu masu haka suka ɗauke shi ba. Kin ga nan gaba in na je location sai in shiru in ja gefe in zauna.
To na fa ja muku.
Shine magana kawai tunda an ɗauke shi wani abu daban.
To jama'a, za mu je mu dawo. Barka da dawowa jama'a. To, raɗe-raɗi mutane da yawa suna faɗa. Sannan kuma akwai mutane guda huɗu da jama'a suke tunanin cewa ke ce sila da suka daina mu'amala da Rarara.
Okay.
Akwai Ummi Ibro, akwai Mai Shadda, akwai Dadi, akwai kuma Maryam Keke.
Okay. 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 To ai ni ba wanda ya daina mu'amala da shi da su a cikin su. Dukansu yana mu'amala da su har yanzu.
Amma yadda ake nuna mana ko a kafafen sada zumunta ko wasu wurare, zaka ga cewa sun nuna cewa a ba su tare da shi yanzu.
Gaskiya har yanzu suna tare saboda yana waya da kowa a cikin su a gabana ina ji. Saboda yawanci kin san muna tare wasu abubuwan mun fita haka ina ji suna waya a gabana da kowa, kuma in ta kama a haɗu suna haɗuwa. Suna zuwa in yana gari za su iya zuwa gidan shi a zauna a yi maganar da za a yi.
Na gane.
Shine kawai. Sabgar su Ummi kuma da Maryam da kika ce su ne mata, kuma dama sun fi zama a office, kuma yanzu kowa ya san ba mu da office. To kila rashin ganin su da ba a yi tare shine dama a office ne ake ganin.
A office.
To tunda ba office ba wanda yake zuwa gabaki ɗaya cikin wajen wata 4 kenan.
Na gane.
Wannan abu ne wanda kowa ya sani.
So waye zaki aura? Nan da 'yan watannin da kika
Kin san shi? Kin fi kowa sanin shi ai.
Kuna da kuɗi in faɗa muku? To jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan.
Ba a zo ƙarshe ba.
To.
Labarin naki auren. A ya kike wani
To ai ni ba ni da labarin aure a gabana to.
kamar ya baki da labarin aure? In za ki gaya masu kallo, ai ni ba za ki gaya mun ba. Ni da ke karta san kar.
Eh, kin sani.
To yanzu tsakanin yamma ɗin da kuɗin waye ne a ciki?
Eh.
Wanne aka tseda mana? Sai kin ba da amsa.
Ah, za mu je gabas.
Babu a gabas. Tsakanin kudu ne da arewa da yamma.
Eh.
Kin san na san su. In kuma kin ce in faɗi suna sai in faɗa.
Ah, za ki iya faɗa mana. Abin nan.
In faɗa? In faɗa? In na ƙirga, in na ƙara tambayar ki so uku kika ce in faɗa?
Yanzu dan Allah tsakaninki da Allah Aisha, sai in kira ai sai in kashe mishi aure.
Wani kashe aure a ciki? Auren ki zai yi. Ba zancen kashe aure. Miji zai hana matarsa, mata ta hana mijinta ƙara aure ne?
Ikon Allah. Kun ga abin da ta zo da shi fa jama'a. Yanzu me kike nema?
A gida dai kowa a cikin su biyun da duk wanda kika tsaida matar shi ta san cewar kuna tare kuma ta san magana aure ne a tsakaninku.
Sun gaya miki?
Ke ma sun faɗa miki.
Jama'a, zan ba da amsa nan gaba. Kar ku damu, zan faɗi sunan shi. Kar ki damu, kwantar da hankalinki. Ai ke kin riga kin sani ko?
Ni na san sunan shi, su zaki gayawa.
To jama'a, kar ku damu, za mu zo muku da goron
Su zaki gayawa. Dama in dai kwana ce dama kin iya ta. Ki ce aje ƴaƴan mutane ki ta musu tambaya, ana miki tambaya sai ki fara yin haka haka.
goron gayya. To ai ni ban abin nan ba, kawai dai za mu haɗu a nan gaba.
Ba komai. An yafe miki.
Jama'a, ehe. So Allah ya sa kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Aisha Humaira. Tana so ta tada ƙura. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official, sannan kuma ku danna ƙararrawa, ku biyo mu, ku rubuta sunayen waɗanda kuke buƙata ku gani in ita za ta sake dawowa bayan biki da angon.
Kafin biki dai.
Mun sani ya sani.
Kin san yanzu a hirar nan ana yin har season 2.
Kin taɓa nadamar shiga fim?
In an zo. Kin tambaye ni a baya. Amsan ne bai ishe ki ba, ban taɓa ba.
Eh, amma kin taɓa? Ta.
Mu haɗu a gaba jama'a, ban taɓa nadama ba. A cikin mutane da kike mu'amala da su a Kannywood, waye makusantanki mutum biyu?
Makusantana akwai Ali Nuhu, tunda shi mai gidana ne, shi ya kawo ni Kannywood, sai kuma akwai Rarara.
Ta.
Shi kuma amini na ne, kin sani.
Za mu fara.
Mu je zuwa.
A cikinsu zaɓi mutum ɗaya.
Zan zaɓi mutum ɗaya, amma kuma kowa position ɗin shi daban.
A'a, zaɓi mutum ɗaya, ba na son wannan kwaskwarima.
Ba wani kwaskwarima.
Zaɓi mutum.
Ali Nuhu babana ne, Rarara abokina ne, amini na ne.
Sis, zaɓi mutum ɗaya.
Kin ga.
Sis.
Ali Nuhu babana ne, ba a haɗa uba da kowa.
To kin zaɓi Ali Nuhu.
Shi babana ne. A ɗaya ɓangaren kuma na zaɓi Rarara, a ɗaya ɓangaren na zaɓi Ali Nuhu.
A'a, mutum ɗaya zaki zaɓa.
Ali Nuhu babana ne, Rarara kuma shi na zaɓa a ɗaya ɓangaren.
Zaɓi mutum ɗaya kawai, sis.
Dadi dama ya san shi zaɓaɓɓe ne. Na zaɓi Rarara daga daɗi.
To faɗa min abu. Sorry ba.
Ba wani sorry.
To halayyar Rarara da kika sani guda uku.
Na farko, mutumin kirki ne shi, yana da tausayi. Duka a cikin tambaya ɗaya yake ko? Kuma biyu ne daban-daban, I don't know. Sannan kuma mutum ne wanda yake tafiya akan ra'ayin kanshi, ba mai saka shi, ba mai hana shi, abin da ya niyya shi yake. Wanda ya ga damar yin mu'amala da shi, da shi zai mu'amala, ba wanda ya isa ya canja mishi. Sannan kuma na san mutum ne da yake ƙaunata tsakanin shi da Allah.
Okay.
In kina da magana ki yi.
No.
Ni da ke ne.
Ni.
In kina da magana ki yi.
Ni dama kyamara ɗina ne kawai nake kalla. Abokinmu ne.
Kin san me?
Sai an jima. Kin san idan aka zo nan, za a tsaya daga nan a sa mana hannu ko suna.
To, wanne ɗaya kika fi so?
Kowanne.
Zaɓi son ranki.
A'a, da hagu?
To ai kin san ba hagu ce, kin manta? To ina nan saka nan dai ya cika.
Ko ina.
Bari in gani.
Yawwa. To.
Na dangwalo abin da ya sawwaka.
Sai selfie.
Okay. Dole dai sai an nuna dai an fi ni tsawo ko?
Eh to ya za a yi, ni ma ɗazu na fi wata. Yawwa, to sis na gode.
Aha.
Thank you for Bye.
Bye bye.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Aisha Humaira a yau. Kada ku manta, ku ci gaba da subscribing a YouTube channel ɗin mai suna Hadiza Gabon Official. Sannan kuma ku yi comment, ku yi like, ku yi sharing, sannan banda satan content ina tura strike. Salamu alaikum. Ku ƙara samun.